Sallam yana tausayin 'ya'ya mata, ya ga Jabir ya yi tagumi, ya yi haka. Ya ce, "Jabir, me yasa za ka yi tagumi? Ai tagumi zaman 'yan wuta ne, sai dai inda wata laluri." Jabir ya ce, "Wallahi ina da 'yan uwa 'ya'ya mata guda tara, mahaifina ya bar su, kuma ni kuma ina tunani yadda zan yi tarbiyya." Annabi sallam ya ce, duk wanda ya tarbiyyan ya mace guda ɗaya, menene tarbiyya? Idan za ta saka, ga yadda ake yin tarbiyya. Idan ya mace za ta fita, in ta saka kaya nylon, yana nan share-share, yana transparent, yana nuna landing jikinta, to mahaifiya sai ta ce, "Karki saka wannan kaya, ɗauko babban hijabi ki saka mai suna toyobo. In kin sa sai ki rufe shi, in kin rufe shi zai zama wato baya reflecting." Ina fata an gane, kun gane? Ko kuma karki ɗauko wato ainihin wato yadi na hijabi yana nan yarere, yana transparent, yana nuna ainihin wato kayan da yake jikinki. Wannan shine tarbiyya. Sa'an nan daga cikin tarbiyya kuma a koya ma budurwa kada ta fita waje tana cin abu ko tana shan rake a hanya. Idan za ta ci kosai ko alele, ta dan samu gefe ta dan zauna. In za ta ci dan awara, ta dan samu gefe ta zauna. In za ta zauna ma, in ji Annabi Muhammad, ta ce, "Bismillahi, a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa," sai ta zauna. Duk inda motar ka ya ɓaci a jeji, duk inda zaki zauna a dutse, duk inda zaka zauna a wani wuri, ka yi wannan addu'an ka zauna. Ba kai ba musiba, ba kai ba wani abu, zaka samu kariya, support, zaka samu wato special force daga Ubangiji na mala'iku za su kare ka. Allah ya kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin tarbiyya a koya ma ya mace. Shi yasa iyayenmu na da, ya mace ba za su barta ba tana tsalle-tsalle ba. Ya mace ba a so tana tafiya ma ba takalmi a kafanta. Ya mace ba a so a ganta tana wato ta dinga ta hau keke, wata ta hau bishiya, ba a so ya'ya mata. Saboda me yasa? Saboda iyayenmu na da, saboda suna so a yi training din ya mace. Ya mace ba a so tana faɗa, ya mace ba a so tana ashar, ya mace ba a so tana zagi, ya mace ba a so tana zuciya. Saboda idan ya mace tana da zuciya, ba yadda za a yi masu zuciya biyu su haɗu a zauna waje ɗaya. Let me tell you, bari in gaya muku wani abu. Idan ina da fushi, kana da fushi, abokantaka bai zai yi ba. Dole sai ɗaya, ƙawa da ƙawa. In ƙawan nan tana da fushi, wannan ƙawan tana da fushi, to ɗayan sai ta saukar da kanta, sai ta zama kamar wawiya, to abokantaka zai tafi.